Ta. Wannan ya sake rikita mamansu domin har mamaki take yi, wai mamansu ce take biyayya haka, ba ta son barin gidan mijinta haka, haka take son abbansu. To amma idan tana magana da take maimaita idan Sharif na so ya sake ta, me hakan yake nufi? Wannan dai kenan kokawa tsakanin matan Sharifi.
Rihab, ki amsa ni mana, ko kin yi bacci ne? Ya sake faɗa a hankali yana sake taɓa ƙofar ta cike da son jin ta amsa shi. Sai dai shirin da ya sake wakana a wajen ya saka shi jin ya sake damuwa. So yake ya faɗa mata abin da ya faru. So yake ya faɗa mata Nihad ce ta kiransa tana cikin matsala ne. Ya tabbata a sanyin halin maman bawan Allah ita da kanta ma za ta sama masu mafita cikin ruwan sanyi. Shi dai fitowar ta ce yake ɗan damunsa don ban san me yasa za ta ɗauko hijabinta a wannan gaɓar da suke son afkawa ta yi ɗakinta ba. Don ya tabbata tana cikin ɗakinta ne yanzu. Ganin ba amsa ba alamunta sai ya koma falo ya kwanta. Yana mai zuba idanuwansa kan ƙofar ɗakin Rihab ɗin da wannan har bacci ya sace shi. Kiran sallar asubahi ne farkar da shi, ya je ɗakinsa ya shirya don zuwa masallaci. Ya fito yana ji gaba ɗaya duniyar yau ɗin ba daɗi don sabon da ya yi da kwanciya da ita. Ya haddasa masa mugun sabon da yake jin rashi a zuciyarsa na yau. A bakin ƙofar ya tsaya ya ɗora kansa hankali ya ce, "Rihab, ki amsa na ji muryarki, kin ji? Na damu da yawa, baki taɓa min haka ba. Lafiyarki kuwa?" Rihab da ke saman sallaya idanuwanta sun kumbure mata don ta ɗan yi gyaran murya don ya ji ta. Hakan ya sa ya sauke ajiyar zuciya yana tambayar kansa me yake damunta ne. A bayyane kuwa ya ce, "Zan je masallaci sai na dawo." A kasan zuciyarta ta masa addu'ar Allah ya tsare, sannan ta ci gaba da ibadarta tana sauraron muryar liman da ke amsa amo kaf unguwar na amsawa. Liman na sallame sallah ya fara addu'a, ta miƙe da sauri tana gyara hijab ɗinta ta duro tana rufe ɓangaren a hankali ta nufi ɓangaren mama. Tana zuwa ta tura ta buɗe haɗe da sallama ƙasa-ƙasa. Tana zuwa ta tura ta buɗe haɗe da sallama ƙasa-ƙasa. Da ido Inna ta bi ta da ke saman sallaya wacce dama ita ke buɗe ɗakin tun da asuba. Har ta fara mata takalar sama sannan ta mai da kanta kan addu'ar da take amsa ta liman. Da sauri-sauri ta wuce ta nufi ɓangaren su ita da 'yan matan. Tana tura ta shige tana rufewa da sauri. Gaba ɗaya suka miƙe a zabure suna kallon ta a tsorace. "Kai, Anty Rihab kuma lafiya?" Malika ta faɗa tana zaro idanuwanta da kallon bayanta. Rihab ta rinka sauƙi ajiyar zuciya kafin ta fara alamu na mai shirin fashewa da kuka, sai kawai ta fashe da kukan tana zubewa ƙasa irin 'yan bori tana dafe ƙirjinta. Saman gadon da Lalle ta ɗane tunda aka bugo ɗakin ta fara sakkowa tana faɗin tofa. Zara'u da gabanta ke faɗuwa tana riƙe da ita ta ce, "Anty Rihab, mun shiga uku, mutuwa ya ne ko dukan ki? Rihab ta ringa girgiza kanta tana sake dafe ƙirjinta. Har da sangarta da shagwaɓa al'amarin tana faɗin, "Wayyo ƙirjina, wayyo Allah ƙirjina, nan ɗina kwana nai yana duka na har gaba yana duka har gabana ne yake neman faɗowa ƙasa ƙirjina. Kin ga yaushe ma aka aura min aure da shi da zai min kishiya?" A tare suka furta kishiya da ɗan ƙarfi don su dukansu sun gama firgita. Rihab ta gyaɗa kanta tana faɗin, "Kishiya mana. Ai yanzu da ta fita za ta dawo ni ce za a yi wa kishiya. Ko kun san matar cushe nake a wajensa, ga matar so har tana kiran min miji ƙarfe 1n dare. Kawai gwara abin ne ni na tadda mutum ɗaya da ke min soyayyar da ba algus. Gaskiya idan ban tadda Taufik ba ina ga an cuce ni, ni ma mutuwar zan yi. Kin ga Anty Rihab, haka muka kwashe kwana da kwanaki muna koke-koke da ya mutu. Ke ma idan kika tafi hakan ne za a ce a yi. Ni gaskiya ƙaura zan yi gidan ya Suleiman.
Gidan Yaya Suleiman zan tafi, na gaji da taya ku kukan nan. Haba, bari na je wajen mamana kawai. Lalle ta tsagal ta faɗa tana saka silifas ɗinta. Hakan ya sa suka raka ta da kallo kafin Malika ta ce, Anti Rehab, ke ce ke kiran yayan mijinki yau? Har kina cewa za ki mutu saboda shi? Yaushe muka samu wannan ci gaban na farin cikin nan? Kin san kishin yayanmu ne ke miki ciwo a zuciya har kina kuka irin na Anti Nihad? Anti Rehab, kar ki ce mana kin yi sake, ya san irin abin da ke baki wahala. Da mamaki Rehab na miƙewa jikinta ta dube ta ta ce. Da mamaki Rehab na miƙewa jikinta ta dube ta ta ce, Malika, ne za ki yi wa ba daɗin nan kishi? Ni zan saka kaina irin wannan hargitsin? Kin san lokacin da ta kiransa ne kuma ya ɗaga ya bani baya ya kula ta. Malika, daga haka sai ki ce kishi nake? Daga haka Malika, gaskiya baki min adalci ba. Na rasa ma da wa zan yi. Ni ba wani maganar so na zo wajen ku ne don ba ni da inda zan je da maganar nan don ku taya ni ku bani haske. Ni haushinsa nake ji kamar me, akan me zai wulaƙanta ni? Ni ba mutum ba ce hala, ai na san cewa ita yake so, amma hakan ba yana nufin sai an wulaƙanta ni ba ko? Kallon juna suka yi suka sake kallon ta, gaba ɗaya ta ruɗe kamar ba ita ba. Gashi ƙiri-ƙiri abin da yake damun ta na bayyana ta a fili, amma ƙarfin hali irin nata tana turewa da duka ƙarfinta. Zarau na sauke ɓoyayyiyar dariyarta a hankali ta ce, sam hakan ba yana nufin sai an wulaƙanta ki ba, kuma ba za mu taɓa yarda ba. Sai dai yanzu da kika fito Anti Rehab, hala yaji kika ɗauko kika yi wa ɗakin mu ko? Ido Malika ta zaro tana faɗin, kiya a wani irin yaji kuma, yau ɗakin mu fa. Rehab ta turo baki tana miƙewa don ta kula maimakon su taya ta su fuskanci gagarumin matsalarta ba za su fuskanta ba, sai wani shirme suke sako mata bayan ita yanzu a cikin yanayi na ƙololuwar tashin hankali take. Da sauri Malika ta riƙo hannunta tana faɗin, sam ba ya kyauta miki ba gaskiya, maganar kyautawa a nan. To ita yanzu da take waje ai bai dace ta yi kiransa a tsakiyar dare ba, ba adalci a nan. Rehab ta ce, shi ne abin da nake so ku fahimta, kuma shi malami guda da shi ya aikata haka. Ni kan bana tunanin idan zan iya haƙurin cin kashi irin haka sam. Zarau ta ce, to yanzu yaya za ki yi Anti Rehab? Yanzu hala za ki taho ki ba su waje ta yadda za su ji daɗin sakewarsu ne? Rehab ta tafa baki tana hawa saman gadon Malika. Ta faki idonta ta kwanta tana rintsa idonta haɗi da fitar da ƙyatu tana cire leɓenta ta juya. Ta sake hauhawa tamkar fulawa. Zungwai-zungwai suka fita a ɗakin don tattaunawa. Suna fitowa mama na ƙarasowa, hakan ya sa suka yi cirko-cirko suna kallon kallo. Mama ta ce, lafiya? Zarau ta sauke ajiyar zuciya tana faɗin, mama, Anti Rehab ce ta zo tana ciki. Mama ta kalle ta tana faɗin, Rehab kuma lafiya? Malika ta ce, na fa lafiya mu dai mama, yanzu in ba Anti Rehab da bata tsallake ɗakin mamanta ta yi nan, ya take so a yarda da cewar ba mu ba ne muka sa ta jiyo haushin yaya ba. Idonta ta sake tsatsare su da shi ne ta saka Zara faɗa mama dukan abin da ya faru, hakan ya sa mama ta ɗan yi tsaye kafin ta ce, maza ku je ku shirya abincin kari, saura ku tsaya mai da yadda aka yi har rana ta fito. Kun dai san yau Asabar ne, a nan yake wuni. Daga haka mama ta juya ta koma ɓangarenta tana murmushi. Ita ɗaya a can ƙasan zuciyarta kuwa tana tunanin ta yadda za ta ɓullo al'amarin. Domin ba za ta so daga sun samu ɗan rashin jituwa Rehab ɗin ta rinƙa gudowa ba. Za ta fi son ta zama mace jajirtacciya da za ta tsaya tsayin daka a gidanta ta iya sarrafa lamarin mijinta ba tare da an koya mata ba. Kayan kwalliya ta ɗiba tare da buɗe jakar ɗinkunan ankonsu da aka kawo.
Wanda bikin jibi ne ta ringa haɗawa ta dinga ɗaga haɗi da kama baki tana ɗan murmushi tare da girgiza kanta. Ta samu da ƙyar ta ciro kala ɗaya ta rufe akwatin ta buɗe firij. Kayan gyaran Rihab ɗin da suke haɗawa ta ciro galan ɗin ruwan falo da suka ciccikawa da kalolin tsimin da ta haɗa da zuma da madarar Peak ta ɗauka tana gyarawa. Ta ɗauka tana gyarawa Taufik kwanciyarsa wanda bai jima da komawa ba a cikin sange yana morewa abinsa. Ta fito a natse ta koma ɗakin. A zaune ta samu Rihab ɗin ta ƙura waje ɗaya ido, ga dukkan alama ta kasa yin barcin da ta so yi ne. Da sauri Rihab ta miƙe tana faɗin, "Mama, barka da asuba. Mama, dama na kalle gonan ɗin ai kuma yanzun nan dai." Mama ta ajiye tana kallon Rihab da ta gigice duk ta rikice kamar wacce ta yi wani mugun abu. Ɗan murmushi ta tana faɗin, "Je ki wanka ki fito. Ciro sabon tawul a cikin akwatin can, akwai sababbin brush da na canja jiya. Sai ki buɗe sabo, kar ki yi amfani da tsohon naki." Rihab ta yi gaba da sauri tana ciro tawul ɗin ta yi bayi tare da rufewa tana sauke ajiyar zuciya. Ba ta taɓa tunanin tsintar kanta da muguwar jin kunyar mama irin na yanzu ba. Da ɗan gaggawa ta yi dukan abin da za ta yi ta ɗaura tawul ɗin ta fito da hijabinta a jikinta. Tana ɗan raɓewa haɗi da bin turaren wutar da mama ta saka wa kayan yana tashi a hankali cikin sanyin ƙamshi. Tana zama ta kama hijab ɗin nata tana cirewa, hakan ya sa ta sa ta kanta cike da jin kunyar mama. Mama ta saka a natse ta caje mata ta sa mataji a natse ta taje mata kanta ta mayar da shi baya gaba ɗayansa ta saka ɗan siririn ribon ta kame mata shi can ƙasa sannan ta ɗago fuskarta tana buɗe gyaran fuskar. Girarta ta fara kallo irin yadda gashin girar yake da cika sosai tana sake kallon girar ta ce, "Rihab, wai tsaya, ba kyau aske gira ko? Ko rage ta ma ba kyau ko?" Rihab ta yi ɗan murmushi don irin yadda mama ta yi tambayar alamu ne na tana son tsokanar ta, don amsar dai ta sani kawai dai wata hikima ce ta babba ta ɗan saka ta saki jikinta. Mama ta ce, "Kai, gaskiya giran nan ta mamanki ta yi cika da yawa, masha Allah, ga kuma duhu ga cika, bari dai na gani ko zan iya yi mata dabara." Da murmushinta ta ce, "Mama, kin ga yadda nake yi mata, caji ta nake yi sai na kwantar da ita sosai sai ki ga ta ɗan daidaita." Aikan mama ta bar mata tana ta kallon taje girar da daidaita ta, hakan ya saka mama yin murmushi tana faɗin, "Mijin fa kaf kamanninki isgar gashinki kaɗai ya ɗauka, domin shi ma girarsa irin yankan irin ta marigayi ce, amma kuma cikarta taki ce sak." Rihab ta sadda kanta tunda mama ta ambaci marigayi jikinta ya yi kalau. Sarai mama ta fuskance ta amma sai ta ci gaba da gyara mata fuskarta ta hanyar shafa mata farau da tas wacce za ta hau fatarta, sannan ta daidaita mata kwalli haɗi da shafa mata jan baki mai haske a leɓenta, sannan ta saka jagira maroon ta rufe ta rage haskensa ta hanyar shafa shi a zagayen leɓɓan nata. Suturar da ta kawo mata ta ba ta damar sakawa, ita kuma ta zauna tana zuba abin nan a kofi mai girma sosai tana haɗe shi da madarar ruwa har ta gama saka kayan da ita kanta ta riga tunanin, amma anti mai ɗinkin wannan karin ta matse mata siket sosai, ga wata tsaga da ta mata a jikin siket ɗin, duk sai ta ji kunyar kayan ita da kanta. Tana sadda kai ta ce, "Mama, ina ce auren jibi ne." Mama ta ɗago tana faɗin, "Eh, jibi ne, zo ki shanye abin nan na yi na koma wajen mijin, kar ya farka ya fara ihun an bar shi shi kaɗai. Kin san yanzu ya san daɗin mutum a kusa da shi." Rihab ta kuma yin murmushi tana son zaƙewa a maganar da ta shafi yaron nata, sai dai wata kima da jin kunyar su ya saka Idan suna yi take yin shiru, sai dai ta ringa yin murmushi tana hango kamannin yaron da rigimarsa. Abin ta amsa tana zama ta kafa kanta ta rintsa ido ta shanye ba tare da ta yi gardama ba ta miƙa wa mama. Mama ta amsa tana ƙara zuba.